إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo muna kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan da ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 30 ga watan Shawwal a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 15 ga watan 8 a shekara ta 2015 na lissafin da ake kira miladiya. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da amincewarsa, a yau za mu fara wani darasi sabo daban bayan gama karatunmu na littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'i Shaitan na Malam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala. Wannan sabon littafi da za mu karanta ba baƙo ba ne a wurin wasu daga cikinku. Wannan littafi shine littafin Kashfu Shubuhat na Shekul Islam Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullahu ta'ala. Amma kuma wannan karin sharhinsa za mu karanta, wanda Malam Salih Ali Sheikh ya yi, saboda wasu fa'idoji da insha Allahu zan zo in ambata mana. Abin da ya sa na ce wani littafi ba bako ba ne a wurin wasu daga cikinku, insha Allahu wanda dai Allah ya sa suke nan shekaru 25 da suka gabata, ina jin 1990 ko 89, shekaru 26, 25, mun karanta wannan littafi a wannan masallaci a wancan lokaci. Sai dai da yake dama ƙoƙari ne dai na ƙoƙarin a fahimci abin da Allah ya sa ake da shi a wannan lokaci, ba lallai don saboda tabbacin cewa shi ne abin da a lokacin ya dace a iya karantawa a fahimce shi, amma dai alhamdulillah an yi ƙoƙarin gwargwadon da aka yi na a fahimci wannan littafi. To maimaita shi, duk da cewa a wancan karan ma mun maimaita ya kai sa wajen bakwai, a je a yi a sake, a yi a sake. Amma kuma duk da haka mun sani littafai da suke magana akan tauhidi ba a daina karanta su, kuma karatunsu a kullum sabo ne. Ba ka iya cewa ka gama matsalar karanta tauhidi, musamman lokacin da a ce kai ma ka yi ne dai saboda kawai iya abin da za ka iya kenan, ba tare da ka karanta abin yadda ya kamata ba. Shi yasa a ce mun samu jin irin wannan sharhi daga bakin manya-manyan malamai wanda 'yan gida ne a wannan gona ta ilimin tauhidi zai mana amfani ƙwarai da gaske. Shi yasa na ga ya kamata mu sake karanta shi, mu bi matsalolinsa, kuma sannan akwai wasu maƙasid daban insha Allah zan ambata mana dalilin ko manufofin wannan karatu, wanda daga cikinsu akwai ƙara ƙarfafa dai maganar ilimin tauhidi a tsakaninmu. Abubuwan da muke tsammanin mun san su, mun gama da su shekaru 30 da suka gabata, sai ga cewa har yanzu muna buƙatar mu sake nannaga su a junanmu, mu sake fahimtar su wajen alaƙar mu da Ubangiji, ya zama cewa muna sanya su a aikace. Kuma sannan waɗanda ba su fahimce mu ba a da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kira zuwa ga tauhidi da nisantar shirka da bid'a, a zai ƙara bayyana Abubuwan da suke faɗa na shubuhohi, wanda dama asali abin da malamin ya rubuta wannan littafi a kansa kenan, don bayyana irin shubuhohi da ake yi dangane da tauhidi. Wannan littafi kun san wa ya rubuta shi, Malam Muhammad bin Abdul Wahab, a Shehul Islam kuma mujaddidi na wannan na zamaninsa, wanda ya rasu a shekara ta 1206 daidai, a rahimahullahu ta'ala. Littafinsa na farko da ya rubuta a rayuwarsa a duniya Kitabut Tauhid ne, da ku riga kun san shi. To ya rubuta Kashfu Shubuhati bayan ya rubuta Kitabut Tauhid, sakamakon rashin fahimtar da wasu mutane suka samu dangane da Kitabut Tauhid, suka ce ai yayi kaza, yayi kaza, da tuhumar cewa yana kafirta musulmi da makamantan irin waɗannan maganganu. To shi yasa ya rubuta kuma wannan littafi. Da haka wannan littafi asali warwarewa ne da yayewa matsalolin da waɗanda ba su fahimci Kitabut Tauhid ba suka kawo a kai. Insha Allah kun san Kitabut Tauhid. To a kan sai rubuta wannan. Babu laifi kafin mu je nuskar da muka samu dai ga ta wadda take hannunmu. Idan Allah maɗauki ya taimaka yan uwa sun samu wannan nuska ɗin, gashi dai rubutun insha Allah yana da yawan da za mu daɗe a cikinsa, shafi 300 da wani abu. Me yasa na zaɓi wannan sharhi ya zama shine sharhin da za mu karanta? Mun san dai wane ne Malam Salih Ali Sheikh. Malam Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdullatif, shi ma ibn Alhassan ibn Muhammad bin Abdulwahab, jika ne na mai littafin. Da haka ɗan gida ne a sanin menene a littafan kakansa. Kuma yana duk da dai cewa harkar ilimi ba maganar gado ba ce, magana ce ta wanda ya karanta. Akwai wanda yake a gidan amma bai karanta waɗannan abubuwan ba, wasu kuma sun karanta kuma sun yi ƙoƙari sun rubuta abubuwa da dama da za a fa'idanta da su. Da haka dai wannan bawan Allah a halin yanzu nan, kamar yadda kuka sani, na sha gaya mana a sharhin da muka karanta na ta'liqin da yake akan Alfurqan, shine ministan harkokin addinin musulunci a yanzu a Saudi Arabia, yana nan da ransa. Yawa, kuma babban malami ne tun kafin ya zama harkar, ya shiga harkar abin da ya shafi wannan minista din, ya yi waɗannan karance-karancen da rubuce-rubucen. Mafi yawa za mu gani kamar yadda yake idan muna karantawa mukan ji wasu abubuwa sukan bayyana. Wannan ɗin ma irin wancan ne na Alfurqan da muka karanta, darasi ne yayi. A cikin darasin ana karanta littafin Kashfu Shubuhat, yana ta'aliki, yana bayani da bakinsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa na ilimi. To sai ɗalibansa suka zauna suka ƙara sauraron wannan darasi, kuma sai aka rubuta aka mai da shi wannan littafi da muke gani. Zaka za mu ji shi a zube irin na tsarin bayanin da muka saba ji a Alfurqan, amma la'alla wannan zai fi ɗan wato tsari, la'alla ya samu inaya da kulawa fiye da wancan ta ɓangaren sharhi sharhi ɗin. Kafin mu je kan abin da ya ambata mana, ya yi mana wata muƙaddima mai muhimmanci, kuma ba za mu tsallake ta ba, akan muhimmancin karanta tauhidi shi kansa da falalar da take ciki da kuma larurar da kuma buƙatarsa da kuma da'awa zuwa ga tauhidi ɗin da yadda take kasancewa. Ya yi maganganu dai masu kyau wanda ina ga idan har muka tsallake su, ni dama babban abin da muka fi so su ne maganganun malamai wajen fahimtar wannan littafi, sannan zai taimaka mana wajen mai da martani akan maganganun da ake na tuhumar da'awar Muhammad bin Abdulwahab da kafirta musulmi. Za mu bayani insha Allah cewa ba haka ba ne a cikin abin da za mu karanta, tare da bayanin manhaji na ahlus sunna sosai wajen abin da ya shafi a kafirta wani ko cewa wani kafiri ne ko wani dan bidi'a ne. Duk waɗannan abubuwan za su shigo mana a cikin karatun, tare da cewa asali dama su masu irin waɗannan maganganu ba wai don su za ka yi ba, amma dai kasancewar da yawa daga cikinsu suna yi ne ba tare da sani ba. To wanda yake ba tare da sani ba, insha Allah idan aka ilmantar da shi yana sani. Wanda ko yake don son zuciya ko don wata manufa ko don cin mutunci, wannan ba yadda za ka yi da shi. Duk yadda za ka faɗi gaskiya ba zai karɓa ba, kuma zai surutu, kuma ba yadda za ka yi da shi. Haka wannan baya cikin abin da zai damu mutum.
Kai dai ka tsaya akan abin da yake shine daidai, kuma sawa'un wani yana so baya so, za ka yi daidai ɗinka kuma ba tare da wato wasu matsaloli ba. Kafin mu je ga wannan abin da ya rubuta, na so in bayyana mana wani abu dangane da mai ake nufi da shi kansa littafin Kashf Ashubuhat, kuma me ake nufi da ashubuhat din. Asalin lafazin kashfu a Larabci, abin da ake nufi da shi shine al'ibanatu wal izalatu, shine bayyana abu da gusar da shi da yayewa da yaɗewa da reɗewa. Duk abin da zai sa idan ka ɗauke wani abu, wani abun daban zai bayyana. Wani abu ne ya zo wanda ba a buƙata, ya mamaye, ya zagaye, ya lulluɓe wani abu mai muhimmanci. In ana so a san wannan abu mai muhimmanci, me za a yi? Sai a yaɗe wannan abun, sai a reɗe shi, sai a kwashe shi, sai a kawar da shi. To kashfu shi ake nufi da wannan yayewa ɗin da bayyanawa, a fito da abin da aka lulluɓe shi ya ɓoyu. Shi kuma ashubuhat jam'in shubuha ne. Shubuha a lugar Larabci abin da ake nufi da ita shine aliltibasu wal ikhtilatu, abu ya cakuɗe, abu ya rikice, shi ake nufi da shubuha. Duk abin da ya rikice aka kasa bambance, a tantance, a iya gane ainihin gaskiya a cikinsa, shi ake nufi da shubuha a lugar Larabci fa. A istilahin malamai, zan kawo mana ta'arifin da Malam Ibn Qayyim yayi a cikin littafin sa abin nan, Miftah Dar Sa'ada, Miftah Dar As-Sa'ada na Malam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Yana cewa abin da ake nufi da shubuha shine waridun yaridu ala alqalbi yahulu bainahu wa bainan inkishafil haqqi. Waridun yaridu ala alqalbi yahulu bainahu wa baina inkishafi alhaq. Wato wani abu, wani tunani, in an ce warid dama abin da zai zo maka ya gangaro maka, wani abu da zai ɗarsu a zuciyarka, shi ake nufi da warid. An ce dama abu warada ya zo ko ya gangara mashaya zai sha, duk ana kiran wannan. To duk abin da zai zo maka a zuciya wanda yake ya hulu bainahu wa bainan kishafil haqqi, ya shiga tsakanin zuciyar, bainahu din wannan tana koma ga zuciyar ne, ta shiga tsakanin zuciya da kuma bayyanar gaskiya. Ga gaskiya ga kuma zuciya, sai wani abu ya zo ya mamaye, ya sa kyalle, ya sa wani iyaka ko wata iyaka tsakanin zuciyan nan da fahimtar gaskiya. Wani shi ake nufi da shubuha. Mun fahimci wannan ko ba gane ba? Ma'ana duk wani abu da zai shigo zuciyarka ya hana ka ka gane gaskiya. A wannan Hausa dai kun gane ta yanzu. Yawwa, to shi ake nufi da shubuha. A wasu malaman suna cewa shine iltibasul haqqi bil batili wa ikhtilatuhu hatta la yatabayyana, rikicewar gaskiya da cakuɗarta da ƙarya ta yadda gaskiyar ba za ta iya bayyanuwa a gane ta daga ƙaryar ba. Duk lokacin da abu ya rikice ma, ka kasa gane gaskiya, ka kasa gane menene ƙarya, ka yi watsi da ita ka kama gaskiya, wannan an samu shubuha kenan. Ma'ana dai ruɗani, rikici da rashin gane abu shi ake nufi da shubuha. To kamar da na ambata mana shubuha, kuma mun sha magana akan cewa shubuha ɗaya ce daga cikin manya-manyan cututtuka da suke damun zuciya. Malam Ibn Qayyim a makarantarsa, a asibitinsa na likita na wanda ake maganin harkokin da suka shafi zuciya, ya sha bayyana mana, mun sha karantawa, kuma na san ɗaliban ilimi da yawa sun sani. Ya sha bayyana wannan, kuma ba shi ba, kafin sa ma wasu malamai sun ambata. Manya-manyan cututtukan zuciya guda biyu ne. Abin da ke halaka zuciya abu biyu ne, da shubuhat da kuma ne a duk kun sani, da shahawat. Shubuhat su ne shubuhohi wannan da muke zance, abin da zai dabaibaye maka zuciya Wani abu ne fa ba shi ne zuciyarka ba, amma zai gangaro cikin zuciyar ne ta hanyar ko wata tarbiyya da ka samu daga iyaye da kakanni, malamai, mutanen unguwa, abokai, sai wani ilimi ya shiga, ko in ce wani tunani ya shiga zuciyarka wanda zai hana ka ka fahimci gaskiya. Idan gaskiyar an sa ta a gabanka, to wannan abun sai ya hana ka fahimtar gaskiyar, saboda yana bayyana shi ma kamar hujja ce, kamar gaskiya ne, alhali ba gaskiyar ba ne. Sai hana ka fahimtar wannan ɗin wanda shi ake so ka fahimta a matsayin gaskiya. Kaga wannan cuta ce ko ba cuta ba? Cuta ce babba. Mutane da yawa idan kai mu'amala da su kaka kuma karanci halayensu, za ka fahimci cewa ba wai har zuciyarsu suna kyamar addinin Musulunci ba ne, ba har zuciyarsu suna kyamar gaskiya ba ne, ba ƙin gaskiya suke ba. Abin nan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a matsayin addinin Musulunci daga Allah, ba mutane kyamarsa suke haka ba sa so ba. Musamman ina zance a cikin musulmi, musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kaga an samu karkata a zuciyar wani ya bar sunnan nan ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba duka ne mutum yayi dan kin sunnar, dan kin addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da yawa daga cikin mutane, musamman jahilai waɗanda su mabiya ne, bin wasu suke yi, to za ga ana jan su ne bisa jahilci, ba su sani ba. Mafi yawan abin da ya hana su bin gaskiya shine irin wannan shubuha ɗin. Za su ji gaskiya an karantar da su, Allah shine wajibin abauta masa, Allah shi ya cancanta shi kaɗai abauta masa, domin shi ya halitta, shine ke gudanar da lamura. Sai wani malamin su shi kuma saboda kwaɗayin abin da zai samu a hannunsu, ko dai kawai saboda ko hassada ko makamancin wannan, ko saboda shi ma wata shubuhar da ta hana shi fahimtar gaskiya, sai ɗora su akan cewa kar ku saurara, kar ku ji wannan magana, ba haka take ba, domin ai in ma an ce kaza, to ai kaza ma kaza da kaza. To wannan kaza da kaza din da za a kawo don a hana ka fahimtar kaza ta farko, shi ake ce ma shubuha. Ai kun gane insha Allah yanzu. To wannan shubuha cuta ce. Cuta ta biyu ita ce cutar sha'awa, sha'awa ta dukiya, sha'awa ta mulki, sha'awa ta farji, sha'awa ta ciki. Mutum ya biya bukatarsa ta cikinsa ko ta farjinsa, ko ya samu kuɗi ko ya samu mulki. Wannan shi kuma a ɓangaren mai ake sa shi? Sha'awa ce. Kun ga ba wata cuta ce ta zuci, ma'ana ba cutar rashin ilimi ba ce. Za ka samu mai ilimi yana da matsala a ɓangaren waɗannan abubuwa guda huɗu na faɗa. Ɓangaren dukiya ya kasa riƙe kansa, yana zarmewa. Ɓangaren farji ya kasa haƙuri. Ɓangaren abin da zai ci ya ci haram. Kun ga wannan ai ba maganar rashin ilimi ba ce ko? To amma duk abin da ke da alaƙa da rashin ilimi ko rashin gane shi ko raunin fahimta, to shi ake ce ma shubuha. Abin da yake da alaƙa da sha'awar a biya buƙata shi ake nufi da abin nan shahawat. To waɗannan cututtuka babu abin da ke halaka mutum ya sabbaba masa shiga wutar jahannama irin waɗannan abubuwa biyu. To abin da ya fi hatsari, wannan na farkon, shubuhohin nan da suke hana mutum fahimtar gaskiya sun fi hatsari a rayuwarsa, domin ita shubuha kibiyarta tana tafiya ne direct ta hari addini, ta hari imani, ta hari tauhidi, ta hari sunna, ta hana ka bin hanya ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sha'awa kuwa tana hana ka bin hanya ne amma ta ɓangaren saɓon Allah. Wannan yana harin imani da tauhidi, wannan kuma yana harin ɗa'ar Allah, ya kai ka zuwa ga saɓo. Da abin da zai rusa maka tauhidi da abin da zai rusa maka ɗa'a, wanne ne ya fi tsanani? Wanda zai rusa maka tauhidi, haka ne ko? Yau don haka shi yasa magana shubuha a gun magabata take da tsanani. Malamai ba sa wasa da magana akan shubuha da kuma tsoratar da mutane akan su nisanci shubuha. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana a Suratul Nisa'i aya ta 140: wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. A wannan aya babba ce wajen abin da ya shafi nisantar shubuha Da saurarenta daga masu ita. Shubuha akwai masu yaɗa ta aiko, kun sani akwai mutanen da su aikinsu kullum suna son kada mutane su bi gaskiya. Idan karantarwa suke, za su karantar da mutane abin da yake saɓanin gaskiya, amma da rigar gaskiya. Wani ma zai rantse cewa wannan abin da yake faɗa shine gaskiya, babu wata gaskiya a duniya banda wannan. Kuma abin da yake so shine ya kaɗa hankalin masu saurarensa daga bin abin da yake shine gaskiyar cikin Alƙur'ani, gaskiyar cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da rayuwar sahabbai. Wani baya son ayi wannan, ya fi so a yi tafiyar da za a girmama wani ɗan adam, saboda kuma shi ma akwai fa'idar da yake samu a irin wannan hanya ɗin. Mun san dai wannan. To wannan irin abun tuntuni malamai suna kyamar duk mutumin da yake yaɗa shubuha a zauna ma a saurare shi, domin shubuha za ta lalata maka addini. Duk abin da zai lalata maka addini ko ya kamata a ce kayi nisa da shi. Shi sa Allah maɗauki ne yake gaya mana, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, haƙiƙa an saukar muku a cikin littafi. Kaga wannan khitabin da wa ake? Da muminai ake, muminan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan muminai har mu har tashin alƙiyama. An saukar muku a cikin littafi an cewa idza sami'tum ayati llahi, in kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana izgili da su, ana yin izgilanci da sunan Allah, ana izgilanci da ayoyin Allah. To ga umarni, Allah ya ce fala taq'udu ma'ahum, to kar ku zauna tare da su, hatta yakhudu, har sai sun kutsa, fi hadithin ghairihi, a wani hadithin, a wani zancen, ma'ana a wani bayanin, a wata tattaunawar, ghairihi, wadda ba wannan wadda ake kutsawa ana sukan ayoyin Allah, ana izgili ga ayoyin Allah ba. Me Allah ya ce bayan wannan? Sai ce innakum, ku ɗinnan, idan in kuka yi haka, ma'ana kuka zauna tare da masu sukan addinin musulunci, masu izgilanci ga addinin musulunci, masu sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu maganganu marasa kyau dai akan gaskiya su ɓata ta, in kuka zauna tare da su a wannan yanayin, innakum idan mithluhum, kun zama kaman kwatankwacin su. Wannan magana ana yin ta dangane da munafikai da suke zama da waɗanda ba musulmi ba, su riƙa sauraron izgilancin da ake musu, ko musulmi su zauna su ji yadda munafikai suke yin waɗannan abubuwa na izgilanci ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da maganganun da ba su dace ba. To wanda duk ya zauna tare da su yake sauraron maganganunsu, to zai zama tare da su. Sai Allah maɗauki ce inna Allah jami'ul munafiqina ko wal me wal kafirina, kun gani, fi jahannama jami'a. Allah zai tattara da munafikai da kafirai a an giza su cikin wutar jahannama gaba ɗayansu. Me yasa? Saboda munafiki ya zauna ya saurari izgilancin da ake da ayoyin Allah, ya ji zagin da ake yi, ya ci gaba da zama, ya karɓa. Don haka za su zama daidai wa daida a wurin Allah. Allah zai musu hukunci iri ɗaya, a sa su a wutar jahannama. To kun ga ya za a yi mutum ya san wannan ya yi wasa ya riƙa sauraron wani mai ɓata masa ibada, mai ɓata masa kai a wato addininsa, musamman aƙidarsa. Allah maɗauki har yanzu yana cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum, ko shi ma wannan hatta yakhudu fi hadithin ghairi, wannan suratul an'am. Idan kuka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, malamai sun ce abin da ake nufi da kutsawa cikin ayoyi shine magana akan addini ba tare da ilimi ba, magana akan ayoyin Allah ba tare da ilimi ba, da izgilanci da kuma kawar da mutane daga sauraron gaskiya. Duk mutumin da karatunsa kullum shine ya kaɗe mutane daga sauraron gaskiya, ya sa musu shubuha, to haramun ne gare ka ka saurare shi, in ji malamai, gwargwadon abin da wannan aya take karantar da mu. Kar ka zauna ka saurari duk mutumin da ba akan gaskiya yake ba, kuma sannan irin wannan rudanin da zai sa ka kasa gane addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaske shine aikinsa, to kar ka saurare shi. Tafsirinsa yana yi, kar ka kai kunnanka. Maganganunsa yana yi, wa'azozinsa yana yi, kar ka kai kunnanka, domin me? Zai raba ka da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dora ka akan wani tafarkin daban, ko na wani mutum, ko na wani tunani, ko kuma na abin da shi zai samu wani abin duniya a hanyarka. Da haka sai a mai da hankali. Shi yasa Magabatanmu, wato as-salafu salihu, in ka duba rayuwarsu a kullum tsira da addinin nan shine a gaba a wurinsu, gaba da komai. Duk abin da zai sa addininka ya samu wani lahani, a taɓa shi, a gurguntar maka da imaninka, a lalata maka alaƙarka da Allah ta ɓangaren abin da ka yarda da shi dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan abin kai gudu irin gudun da za a kashe ka. In mutum ya biyo ka zai kashe ka, me za ka yi? In ba ka da ƙarfi, ya fi ƙarfinka, ba ka da makami a hannunka, me za ka yi? Ba gudu za ka yi ba? To gudun da za ka yi daga duk mutumin da zai jefa maka shubuhar da za ta hana ka tauhidi, ta sa ka a shirka ko a bid'a, to ya kamata ya fi wannan. Wancan zai raba ka da duniya ne da rayuwarka. In ka mutu da imani ka je ga Allah, me za ka samu? Aljanna. Wannan kuma me zai yi? Zai raba ka da imanin ne. Idan ku ka rabu da imani ka je ga Allah ba imani, me zai faru? Wuta ce. To ya kamata a ce gudun da za ka yi daga shubuha ya fi gudun da za ka yi daga mutumin da yake da niyyar kashe ka. Allah tsare mu. Wani mutum ba zai fahimci wannan abin ban ana faɗi. Al-imamu Lalaka'i a littafinsa mashhuri da kuka sani, Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, ya ruwaito maganganu da yawa daga cikin magabata salihan bayi, daga cikin tabi'ai da tabi'a da atba'u tabi'in, kafin su ma daga sahabbai, na gudu daga da kuma kyamar sauraron shubuha. Ai dai kun gane me ake ce ma shubuha ko? Duk wani zance da zai kaɗe ka daga fahimtar gaskiya, duk wani zance da zai rikita maka gaskiyar ka kasa fahimtar ta, to kar ka saurare shi. Zan fara muku da kisar Malam Ibn Sirin. Muhammad Ibn Sirin daga cikin tabi'ai rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Wata rana wasu mutane mutum biyu suka zo masa daga cikin 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a ne a zamaninsa, sun fara irin yawo masu dai waɗanda suke ɗaukar addinin su ta hanyar tunani ba ta hanyar wahayi ba, ta hanyar ganin ya kamata ba ta hanyar ganin abin da ke cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar kuma sanabe da surutu da falsafa da ilmin kalami da zaurancen zance, a ce ko ai ya kamata abu kaza ya zama kaza, ya kamata abu kaza ya zama kaza, ba tare da cewa Allah ne ya faɗi wannan abun a Qur'ani ko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abun a cikin hadisai ba. Mun sani kuma duk magana ta aƙida to wahayi ake bi. Babu iya ba duk iya zancenka da kaɗifirinka da maganganu da iya tsara zaurance, duk ba shi ake kallo ba. Mai Allah ya ce, mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora al'umma a kai, wannan shine addini, musamman a babin abin da shafi aƙida. Babu ijtihadi a ciki da zaka ce yanzu akwai wanda zai maka ijtihadin ya kamata mu yadda akwai mala'iku ko bai kamata mu yadda akwai ba. Zance ne Allah ya riga ya faɗa, ka yadda da shi, ka yadda ka gaskata Allah. To duk wanda ya ƙaryata akwai mala'iku, duk wanda ya ƙaryata akwai Allah, duk wanda ya ƙaryata akwai tashin alƙiyama, duk wanda ya ƙaryata ƙaddara, ina zaka sa shi? Ai maganar ya ce ya yi kullaliyo ne da maganar Allah, ya ƙi yadda da ita. Kaga wannan ba zancen ijtihadi ba ne. A babun halal da haram a nan akan samu ijtihadi, abu kaza halal ne, eh, saboda dalili kaza da ya zo. To gwargwadon abin da ya bayyana gare ka na dalili ko rashin bayyanarsa, mutum ya ijtihadi ya ce eh, wannan zai iya zama kaza, wannan zai iya zama kaza. Amma harkar aqida harka ce ta babu maganar la qiyasi la ya kamata, magana ce ta Allah ya ce, kai kuma sunanka bawa, ka ce ya Allah na karɓa wannan abin naka, na yarda da shi. Shi ne kawai abin da ya haɗa ku. Amma idan mutum zai zo da wani abu da zai kaɗe maka wannan tunanin, abu kaza da ka yarda da shi na imani gashi ƙuru-ƙuru a Ƙur'ani, ya ce maka ga wani abun ya fi Alƙur'ani, ga wani abun ya fi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani mutum ya fi annabi, wannan hanyar ba kai ba ita har abada in kana son ka zauna lafiya da Allah. Duk kuma wani abu da zai gyara maka wannan abun, ya nuna maka cewa ai ba komai, ai akwai wani tawili da za a yi da wani kwane-kwane wannan abun marar kyau ya zama mai kyau, to ba kai ba kunnen ka ba shi ba sauraron wannan abu. Kun gane wannan zancen? Yau kar ka saurara ma, ballantana ka shiga yadda za a ce kana wani tunani har ka ce bari ka zo kai tambaya. Duk mutumin da ba shi da ilimin da zai iya tamyizi tsakanin ilimin gaske da ilimin gangan, to kar ya saurari duk wani mutumin da ba akan hanyar daidai yake ba.
Malami mai ilimi shine zai iya bambancewa wannan yana da hujja, wannan ba shi da hujja, to shi zai iya saurarawa don ya ji abin da zai maganin wannan matsalolin kuma in ya zo a bayaninsa. Amma in ka san kai ba mai karatu ba ne, to duk wani malami na bidi'a kar ka saurare shi. Wannan shine Hausar a fito da abin kuru-kuru. Ka fahimci zancen? Yawwa. Ga kissoshi irin wannan za su yi mana amfani. Abin da ya kai mu zancen nan shine maganar shubuha. Waɗannan mutum biyu masu harkar bidi'a suka zo suka samu Muhammad bin Sirin yana zaune. Suka ce, mun zo ne mu ɗan karanta maka wani hadisi. Kaga fa hadisi ya ce ko shi mai bid'ar sun zo gun Muhammad bin Sirin za su karanta masa wani hadisi. Muhammad bin Sirin ya ce, a'a, ba zan saurari ko hadisi ba daga wurin ku ko ɗaya. Suka ce, aya fa daga Alƙur'ani? Ya ce, a'a, ba zan saurari wala aya, ko aya ba zan saurara ba. Sai suka ce, to yanzu ya za a yi? Suka ce ya ce abu biyu ne, ko dai ku kama hanya ku tashi ku bar min wuri, ko kuma ni yanzu in tashi in ba ku wuri. Wannan shi ne abin da na sani. Amma in saurari wani abu daga wurinku, ko aya ce ba zan ji ba, ko hadisi ne ba zan ji ba, in dai ku ne irin waɗannan mutane masu yaɗa bidi'a. Bayan mutanen sun tafi, sai ɗalibansa suka tambaye shi, akramakallahu, aya dai ko hadisi da ka saurara ai ba zai cuce ka ba. Sai ce, abin da nake tsoro shine su karanta ayar su je su juya mata wata ma'ana. Mun fahimci wannan? Sai ya zama wannan ma'anar da suka juya marar kyau ta ɗarsu a zuciyata, in yi in yi ta kasa fita. To da wani abu ya shiga zuciyata ya ɓata min tauhidi, wanda tun farko ma bai shiga ba. Yace su tafi. Addini na ba na kwakwale kwakwalen ina gaskiya take ba ne, na gamsu shine gaskiya, don haka ba so nake wani ya zo ya kawo min wani abu ba. Kun fahimci wannan zancen? Don haka abin da malamai suke nufi a nan, duk mutumin da ba mai karatu ba, to kar ka sa kanka cewa to ai gaskiyar nan kowa ma yana faɗa, me zai hana in saurari wancan in saurari wannan, ai ina da hankali zan iya. A'a, bawan Allah, zancen ba na hankali ba ne, zancen na ilimi ne. Idan baka da ilimi za a jefa ka rami. Naka duk mutumin da ya san ba mai karatu ba ne shi, kada ya saurari bayani, wa'azi, tafsirin duk wani zance na wani mai bidi'a. Ka fahimci wannan zancen? Sai ka zauna lafiya da imaninka. Domin akwai shubuhar da in ka miƙa kunnenka kana saurarenta, lokacin da za ka ji ka zo misali ko a wurin karatu ne ka zo ma za ka yi tambaya, la'alla ran da za ka zo ka ce ana karatu yau bari in tambayi malam wane ya warware min abin nan da na ji wani malami ya faɗa. To la'alla a ranar malamin bai zo karatun ba, la'alla ba a samu yin karatun ba, la'alla kuma ma ba a samu karanta abin da ka rubuto na tambaya ba. Sai kai sati kana tunanin wannan abun. To duk awa ɗaya da wata shubuha ta ƙaru a zuciyarka ta nesanta ka daga sunna, waye cutu? Da ka shiga bala'in tunanin wato kokonto akan gaskiya wanda a ce ma baka fara ba. Kuma addinin musulunci, ya ƴan uwa musulmi, ina so ku gane cewa wani lokaci wasu mutane sukan ce, a to ai lamarin da wani abu ne za a ce kar a je a bincika shi. Ba a ce kar a bincika abu ba, amma wane ne mai binciken? Mai bincike shine malami da ya san zai iya rabe tsakanin a tsaki da gari, tsakanin tsakuwa da aya, zare da abawa, yadda Bahaushe ke cewa. Amma duk mutumin da ba shi da aiki illa a ce zo kai kaza ya zo yayi, a ce yadda da kaza kawai ya ɗauka, to ba har lallai wajibinsa, tun da dai yana son aljanna, kuma ran da za a shiga aljannan nan abin da za a tambaye shi kafin ya shiga aljanna shine wa za a tambaye shi? Abin da aka aiko na saƙo, ka bi ko baka bi ba? Saƙon Allah shine Alƙur'ani, saƙon Allah shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Za a tambaye mu ne akan Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, kun bi shi ko ba ku bi shi ba? Wanda ya bi shi ya shiga aljanna, wanda bai bi shi ba ba shi ba ba aljanna har abada. Ba wani mutum da zai zo idan baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama kayi hasarar hanyarsa, wani mutum daban ya zo ya tserar da kai a ce saboda ka bi shi, shi wannan mutumin ko ka fifita shi akan annabi ko makamancin wannan, a ce zaka shiga aljanna. Kada wannan mafarkin ya shiga kanka. Dan tashin alkiyama, kiyaman nan ta Allah ce. Allah shine mai wuta, Allah shine mai aljanna. Babu wani dan adam da ya mallaki wuta ko aljanna. Don haka in ka bi shi, ka bi manzansa, to ka tsira. Wanda bai bi shi wannan ba kuma shi ya ja ma kansa. Don haka tunda wannan abu haka yake, to.
To idan ka san ba mai karatu ba ne kai, to kar ka saurari wanda zai nesanta ka daga abin da ke shine daidai. Shine Malam Ibn Sirin da haka dai ya rabu da wannan mutane a ya tafi. Wani abu kuma har yanzu a cikin wannan kisa ta Ibn Sirin, za mu ga cewa shi addinin Musulunci fa ba addini ne na cewa akwai abin da za a zauna ta hanyar musu wai gaskiyar za ta bayyana ba. Kun ga wannan sharrin na musu da mujadala da munazara ba a same shi ba fa sai lokacin da aka fassara littafan filosofi suka shigo wa mutane. Shine mutane suka ga wani ilimi daban ta hanyar tunani, sai a ce ko ya kamata wanda ya halicci saman nan ya zama shi ma kaza ne shi, ya kamata wanda ya kaza ɗin nan ya kamata ya zama ran tashin alkiyama ya kamata ya zama kaza. Ba saboda Allah ya faɗa ba, ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, a'a, saboda tunanin kawai shaci faɗi ya kamata abu kaza ya zama kaza. To shi addinin Musulunci ba a gane gaskiyarsa ta hanyar wannan. Addinin Musulunci yana ina? Yana Qur'ani, yana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana son zaman ka lafiya da addinin ka, to ka tsaya kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A in ko ba haka ba, mutum zai faɗa cikin rigima. Har yanzu shi wannan bawan Allah Al-Lalaka'i ya rawaito na asar din har yanzu daga Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cewa la tujalisu ahlal ahwa'i, kada ku zauna da mazuwa son zuciya. Wannan duk inda ka karanta wannan abin da ake nufi da mazuwa son zuciya, ahlul ahwa'i, ana nufin yan bid'a waɗanda suka gina addinin su akan abin da suke ganin ya kamata su yi, ba wai abin da Allah ya ce ai ba. A duk ɗan bid'a dama abin da yake talla kenan, wani abu ne shi ya ga ya kamata ya bauta wa Allah da shi, shi ya ƙirƙiro kayansa, Allah bai ce yayi ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko ba ku yarda ba? Yawwa. To duk wanda yake da irin wannan, kar ka zauna da shi, in ji Alhassan al-Basri. Ma'ana zama na wai a tattauna, eh, za mu ji a ina gaskiya take. Mutumin da ba karatu yake wai zo ya zauna, wane ya faɗa ni ma in faɗa, wai yau za mu yi musu da wani mutum. Za ka je ka ɓata lokacinka, shubuha ta shige ka, ba kai bincike ba, ba kai karatu ba, ka zauna ka ce za ka tattauna da irin wannan, kuma wani abu ya shige ka wanda ba za ka iya kawar da shi ba. Da haka duk tattaunawa da wani ta malamai ce, ba ta kowa da kowa ba. To shi ne malam ke cewa la tujalisu ahlal ahwa'i wa la tujadiluhum. Kaji, kar ka yi musu da su, wani zancen tattaunawa a kada ka yi wannan. Kai sai yake cewa wala tasma'u minhum, kar ma ka ji komai daga gare su, kar ka kai kunnanka, ka kai kunnanka akan matsayin zaka ji wani abu na bayanin da za su yi. Ayyubu Sakhtiyani shi ma daga cikin salaf yana cewa qala li Abu Qilabata, Abu Qilaba yana cewa da ni wata ran, ya ce da ni ya Ayyuba, ya ce ya Ayyub. Ayyuba Sakhtiyani shi ma babban malami ne a cikin magabata. Sai malaminsa Abu Qilabata yake cewa kai Ayyuba, zo gani. Yace ihfaz minni arba'a wasaya, ko is abin ya nam, ihfaz anni arba'a wasaya, ga wasu wasiyoyi guda huɗu zan maka, ka haddace su, ka kiyaye su, ka riƙe su, kuma ka yi aiki da su. Mu saurara mu ji su. Na farko ya ce la taqulanna fil qur'ani bi ra'yik, kada ka buɗe bakinka ka faɗi wani abu akan Qur'ani da ra'ayinka. In dai Qur'ani ne zaka yi magana akan sa, zaka fassara, zaka yi bayani, to ka yi da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kar ka shigar da ra'ayi, ma'ana duk abin da baka da ilimi a kansa kar ka sa baki ka faɗa. Sannan ya ce wa iyyaka wal qadar, a hirɗinka ka shiga harkar qadar, ma'ana abin da ya shafi ƙaryata ƙaddara shi ke nufi da ƙadar ɗin a nan, ba wai imani da ita ba. Imani da ita ai mun san wajibi ne. To rikicin da ke cikin babin imani da ƙaddara, kul ka kutsa kanka a ciki, ba ruwanka, ka tsaya kan abin da Allah ya ce, ka tsaya kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Mun ji wannan? Sannan sai ce na biyu kenan ko? Na uku ya ce wa idza zukira ashabu Muhammadin fa amsik, in ka ji ana zancen sahabbai kame bakinka, kul ka sa baki. Za a taɓa sahabbai kana sauraro ko kana ji. Ai ma'ana la tatakallam fi wahidin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kul ka sa bakinka ka soki wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji uku?
Na huɗu kuma na ƙarshe ya ce wala tumakkin ashabal ahwa'i min sam'ika. Kul ka ba da dama ga 'yan bidi'a, ka ba da dama ga kunnenka ya saurari maganarsu. Ba kai ba sauraron maganarsu, domin in ba haka ba za su je su halaka ka, su kai ka zuwa ga abin da ba shine dai ba. Ibn Tawus wata rana shi ma yana tafiya tare da ɗansa, sai ga wani mai bidi'a yana bayani, sai ce zo man ka ɗan ji wani abu. Tun daga lokacin da ya hango shi ya ce wa ɗansa da shi, ya ce sa wani abu a kunnenka ka toshe kunnenka. Ya ce haka ya toshe kunnensa, sai da ya wuce wurin bayanin ɗan bidi'an nan bai ji me yake cewa ba. Ya ce ba na son ko kalma ɗaya ta shiga kunne na in je ina tunanin ya zan warware wannan matsala. Ba ka buƙatar ta. Duk matsalar da za ta jefa ka cikin nisa ga addininka, ka zo kana kokonton Alƙur'ani, ka zo kana kokonton hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ya yabe shi irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo kai ma yanzu kana tunanin to maganar nan ko gaskiya ne ne sahabban sun yi wani abu. Wallahi kai ka cuci zuciyarka. Duk mutumin da ya bari ya saurari irin waɗannan abubuwan, shubuhohin Shi'a, shubuhohin yan bidi'a, shubuhohin irin waɗannan abubuwa da za su nesanta ka daga abin da ke shine gaskiya wanda ka san shi a cikin Qur'ani da Sunna, to kai ka cuci kanka, kuma mutum shi zai lalata addininsa. Allah maɗauki muke roƙo ya tsare mu. Maganganu dai akan wannan abun yana nan, ko in ce suna nan da dama a cikin rubuce-rubucen da malamai suka yi, ba za a iya ƙare su a wannan ba. Tambihi ne kawai na abin da ya shafi hatsarin shubuha da kuma me ake nufi da ita. Menene sababin shubuha? Me yake jawo ta? Sababinta guda biyu ne. Ƙillatul ilmi, ƙarancin ilimi. Galibin shubuha ta fi kama wanda ba su da ilimi. Ko na biyu, da'afun fil basirati, raunin basira. Shi ma dai yana da alaƙa da wancan. Raunin ilimi, ƙarancin ilimi da kuma raunin basira, shine qillatul ilmi wa da'aful basirati. In mutum ya zama ba mai basira ba ne shi, to zai zama kamar yadda raƙumi in dai ka kama akalarsa ko ina za ka iya jansa, to haka mutum zai zama. Sai mutum ya zama dabba, wannan ya kaɗa shi nan, wannan ya kaɗa shi nan, kamar yadda ƙwallo take, wannan ya buga, wancan ya buga, sai a tabal da kai. To idan mutum yana son ya tsira, ya zauna lafiya a duniya da addininsa, kuma ya koma ya haɗu da Allah ƙalau, ya samu sakamako mai kyau, to kada ya ɗauki addinin sai ya miƙa shi ga tunanin mutane. Lalle ya zama ka san aƙidar, ka san inda gaskiya take. Yanzu mutum ya zauna har shekara 60, 50, 70, wai binciken gaskiya ke, bai san inda gaskiya take ba. Har yanzu baka yarda da cewa Qur'ani shine gaskiya ba, sunnar manzo Allah sama ita ce gaskiya. A ce wai har yanzu ji kake, wai sauraro kake, kana sauraron wani malami, wai ai su ma a ji dai abin da suke faɗa. To har yanzu baka yarda ma Qur'anin gaskiya ba ne kenan. Duk mutumin da ba a san shi akan tarbiyyar Qur'ani da sunna yake ba, to ba kai ba sauraron abin da yake faɗi. Ka tambayi malamin sunna gaya maka addinin da zaka tsira tsakaninka da Allah. Kuma dama shi zaka ga bambanci. Wancan ƙari akan abin da zai batar da kai fa, kuma da kwabanka da zai karɓa. Ko ba haka ba ne? Mai sunna ko ba ruwansa da kwabanka, cetonka yake so yayi, ya gaya maka gaskiya, ka bi ta, ka tsira da addinin ka, ka haɗu da Ubangiji lafiya. Allah maɗauki ya tsare mu. Da haka duk mutumin da yake da basira to ba zai bari a yi wasa da hankalinsa ba. Sannan kuma duk mutumin da yake da ilimi shi ma ba za a iya wato abin da shigo masa da shubuha ba. Don haka ashe kenan in mutum na neman maganin shubuha, ya zai sai juya waɗannan sabubban, ya yi ilimi, ka zauna kai karatu. Karatu ba irin kawai ka zauna kana sauraro kai tagumi, an gama ka kaɗa riga ka tafi gida, ka manta abin da aka faɗa makon da ya zo, makon da zai zo kuma ka manta ma me aka yi a wancan makon. Kar ka zama haka, ka zama ɗalibin ilimi. Duk abin da ake faɗa riƙe shi kake, duk abin da ka ji shi kar ka dogara da ƙwaƙwalwarka, ɗauko biron ka rubuta shi, sai ka fahimce shi. Ko da Larabci ne ko da Hausa, rubuta abin da ka ji sabo na ilimi. Kuma kullum ka zama kai mai tambaya ne. To abu kaza ya yake, abu kaza ya yake, kuma wa zaka tambaya? Wanda ya san sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dora ka akan hanya dodar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hanyar wani abu na lalacewa ba. Menene kuma ma'alin shubuha, makomar shubuha? In mutum ya tsaya akan shubuha, ta yi tamakkuni a cikin zuciyarsa, ta yi kaka gida, ta kama ƙasa, ta yi babakere, ta tattare ko ina ta zauna ita ce 'yar gida, ta fidda gaskiya daga ciki.
Idan zuciya takan kama da shubuha, me zai faru? Abubuwa uku ne: alkufru wal nifaqu wal bid'u. Waɗannan ukun su ne ma'alin abin da ake ce ma shubuha. In dai ka tsaya tare da shubuha, to ko shubuha ta kai ka zuwa ga kafirci, Allah tsare. In ba ta kai ga kafirci ba, za ta kai mutum zuwa ga munafinci, ana nan dai. In ba a kai ga wannan ba, za a kai ka zuwa ga bid'a. Bid'a kuma ta fi duk wani saɓon Allah na duniya. Kun san wannan ko ba ku san haka ba? Eh? Bid'a, kun san sabo dai ai ko? Mun san sabo. Me sabo? Ayyukan saɓon Allah: sata, zina, liwatsi, shan giya, kisan kai, har da kisan kai. Kuma waɗannan ai sunansu saɓon Allah ko? To bid'a ƙwaya ɗaya duk ta fi su bala'i a addinin mutum. Da ka kar ka ji an ce bid'a ka yi wani zancen wasa da shi. Bid'a tana isti'salin addini ne, ta kawar da kai daga abin da ke shine daidai. Domin mai matsalar, babban matsala ta bid'a ne. Bid'a fa rena Allah ce. Bid'a rena manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ce ga addininsa, zo ka yi, sai ka ce kai wallahi ni wannan bai ishe ni ba. Ka rena Allah ko baka rena shi ba? Rena manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da addini, ga abin da za a shiga aljanna, ka ce wallahi akwai wata ma haka dai, bari mu zagaye wata baya, akwai shortcut na annabi, baka yadda da shi ba. Kullum muna zancen wannan, muna ba da wata kissa ta Imam Maliku, lokacin da wani bawan Allah ya zo yake ce masa ya bashi dama, ana Zulhulaifa. Ai kun san wannan kissar, na sha faɗa muku ita, ko kun manta? An sani. Wani bawan Allah ya zo wurin Imam Malik, ana Zulhulaifa. Kun san Zulhulaifa miƙatin mutanen Madina in za a tafi Maka, za a yi aikin haji. Nan za ka je ka kintsa, ka yi ihrami. Ihrami shine ka yi niyya, kuma sannan ka fara talbiya. Daga nan ake fara talbiya: labbaik Allahumma umratan, ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan, ko labbaik Allahumma hajjan. Gwargwadon abin da ka zaɓa za ka yi, tamattu'i ko ƙirani ko ifradi. Mai aikin haji da ya san wannan. To a inda ake yin wannan in mutum ya bar Madina zai tafi Maka shine Zulhulaifa. Sai wani bawan Allah ya zo wurin Imamu na Maliku, yake ce masa, akarmakallahu, me zai hana in koma cikin garin Madina in yi ihrami na daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai kabarin Annabi ne, Annabi ne fa a ciki, ya fi ko ina daraja. Ana ka ji haka suke cewa ko mutum ya koma can ya ɗauko ihrami. Mai Maliku ya ce masa? Sai ce ina tsorace maka fitina. Sai ce haba akarmakallahu, me a fitina a ciki? Wahala ce ta mil kaɗan zan ƙara wa kaina in koma baya. Shi ne sai yake cewa kana fatan wannan komawa bayan da za ka yi, ka je ka ɗauko ihrami daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon nan wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara nasa ihrami. Wannan komawa bayan da za ka yi, ai kana sa ran za ka samu wani lada ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan ladan ba. Ladan komawa, in dai a koma a sako daga masallaci akwai lada, to Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya zo shi a nan din yayi bai koma ya samu wannan ladan ba, to Annabi ya hasara wani lada, kai ka samu. Ka hango wannan? Yace to ita ce fitina da nake tsorace maka. Shine karanto masa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi a hirɗinsu su ji tsoro, su kiyaye cewa wata fitina za ta same su ko wata azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Don haka duk mutumin da yake son zamansa lafiya, to ya tsaya ya yi haƙuri da ƙwaƙwalwarsa, duk fizge-fizgensa cewa shi intelligent ne, wane ne shi, ya yi haƙuri. Musulunci ba ƙwaƙwalwarka ake so ba, ƙwaƙwalwarka za ta yi ma amfani ne wajen fahimtar abin da Allah ya ce, amma ba ita ce za ta kawo wani sabon abu da za a bauta wa Allah da shi ba. Ka yi haƙuri, ka tsaya iya abin da Allah ya ce a bauta masa da shi ka bauta masa, iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana na bauta shi za mu yi domin a samu a shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai. Da haka mutum ya kiyaye, idan mutum ya bibiyi shubuhohi, to ga natijar za ta kai Musa, za ta kai gari zai za ta same shi, ko ya zama ta kai shi ga kafirci, domin za ta iya kaiwa mutum ya ƙaryata Allah, Za ta iya kaiwa mutum ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yana yarda da shubuha. Za ta iya kaiwa ya ji cewa ma kai addinin nan bari dai kawai ma ya rabu da shi, ya riƙa yin zahiri dai yana tare da mutane. Wannan shi ake cewa munafinci. A batini kuma ya zama babu, kafirci ne. Ko kuma ya zama cewa addinin sa kacokan ya koma harkar bid'a. Bid'a kuma kun ga irin hatsarinta. Shi yasa malamai suke cewa mai bid'a ba shi da tuba. Kuma kun san dai me suke nufi da wannan? Ba ana nufin yan bid'a ba sa tuba ba, ana nufin mai bid'a ganin cewa ibada yake yi, domin shi kullum gani yake shine ma akan daidai ko? To wanda yake ganin yana kan daidai, yaushe zai tuba? Ai in ka ga mutum yana tuba, ya san laifi yake yi. Shi kuma wannan yana ganin fa shine ma akan daidai, shine mai bautar Allah, shine mai kaza, shine mai kaza. Kai kai ne batacce da kace ba za ka yi wani abin da yake ba. To yaushe kake tsammanin zai tuba? Shi yasa bid'a sharrin ta kenan, za ta rufe ma ƙofar abin da ba gaskiya ba ka ɗauke shi gaskiya, abin da ba daidai ba ka ɗauke shi daidai. Allah maɗauki ya tsare mu. Allah ya tsare mu daga kafirci, Allah ya tsare mu daga munafinci, Allah ya tsare mu daga bid'a, Allah ya tsare mu daga saban Allah kowane iri. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da ke daidai. Insha Allah darasin mu na gaba za mu fara kar ko da ke muna dan minti 5 ba laifi, kar ya zama cewa mun zauna ba mu fara din ba. Mu karanta ko da muqaddimar da malam ya fara ta fa'idar abin da ya shafi wato falalar karanta tauhidi. Yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, malam ce bayan haka, fa bayna yadayya, a gabanmu nan yau ko a gabana gashi sharhu hadal kitab al'azim. Yau abin da za mu shiga shine sharhin wannan littafi babba, wa huwa kitab Kashfu Shubuhat, ko kuma abin da ke cewa fa baina yadai sharhi hadha alkitab al'azim wa huwa Kashfu Shubuhat nuqaddimu muqaddimatan muhimmatan. Gabanin, wato kafin mu shiga sharhin wannan littafi mai girma, wato Kashfu Shubuhat, za mu yi wata muqaddima, ma'ana za mu gabatar da wata muqaddima mai muhimmanci baina yadai hadha al-mawdu, gabanin wannan mawdu'i, ala wa huwa ad-da'watu ila at-tauhidi wa kashfu shubuhi fihi, kira zuwa ga tauhidi da kuma yaye wa mutane shubuha a cikin tauhidi. Shine fara magana akan bi'thatul anbiya'i war rusuli wal ghayatu minha, aiko da manzanni da annabawa, da kuma mecece manufar aiko annabawa da manzannin nan, dan me aka aiko annabawa. Wannan shine saƙon da ya kamata kowa ya fara fahimta. To shi ma yake cewa minal ma'lumi, yana daga cikin sanannen abu, wal mutaqarrir, da kuma abin da ya tabbata, fi kitabillahi wa fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Allah jalla wa ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ba'atha al-mursalina, ya aiko manzanni ne, jami'an, baki ɗayansu, wa arsala al-anbiya'a, ya aiko kuma annabawa, li ibadatillahi wahdahu, don abautawa Allah shi kaɗai. Wannan ita ce a manufa ta ƙarshe, ita ce kuma manufa ta farko ta aiko manzanni. Duk wani manzo da Allah ya aiko, to Allah ya aiko shi ne domin manzon nan ya ilmantar da mutane, ya ɗora su a hanya su bauta wa Allah, ba don ya nemi girma a wurinsu ba, ba don ya nemi dukiya a wurinsu ba. Allah ya tsare annabawansa daga son duniya. Su ne masu zuwa da hasken da zai maganin shubuha, su ne masu zuwa da karantarwar da za ta yi maganin sha'awa. Ba masu kwaɗayin dukiya ba ne, ba masu kwaɗayin mulki ba ne, ba masu kwaɗayin biyan buƙatar su ta baki ne ko ta farji ba. Sannan kuma sun zo maka da haske. Hasken nan shine wahayin da Allah Maɗaukaki ya ba su. Kaga sun zo da maganin shubuha da kuma maganin mai sha'awa. To ne shine aikin annabawa, su a bautawa Allah subhanahu ta'ala shi kadai, la sharika lah. Wa khalaqa as-samawati wal arda, kuma Allah ya halicci sammai da kuma ƙasa. Wa khalaqa al-aflaka, ya halicci halittun sama. Halittun sama su ne aflak, waɗannan taurari da rana da wata da sauransu su ne aflak. Wa khalaqa kulla shay'in, ya kuma halicci kowanne abu. Wa lam ya'zan bi ibadati ahadin siwahu, Kuma bai ba da izinin a bauta wa kowa ba wanda ba shi ba. Allah bai ba da izinin kai ɗan adam ka bauta wa wani, ko ɗan adam, ko wata bishiya, ko wani ruwa, ko wani teku, ko wani dodo, ko wani menene, duk abin da ba Allah ba, Allah ya haramta maka. Kai ɗan adam ɗin nan dai da Allah ya halitta, ya maka ni'ima, ya baka tunani, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka bakin da za ka yi magana, ya baka damar ka ci abinci, ya baka lafiya, ya baka tunani. To wannan irin baiwar da ya maka, ya kamata ko ya wajaba shi kaɗai za ka godewa, domin shi ne mai yin wannan baiwa. Wanda bai maka wannan baiwar ba, bai cancanta ka gode masa akan ta ba, ka je kana bauta masa. Qala jalla wa ala, Allah madauki yana cewa: in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke cikin sammai da ƙasa ba komai ba ne su illa ran tashin alƙiyama za su zo wa Allah a matsayin bayi. Kowane ne kake tunani, don Allah ka duba wannan aya. Muna karanta Qur'ani kamar ba ma karantawa. Da wane da wane da wane da wanci da duk abin da ake bautawa, duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, ana bauta masa. To na tashin alƙiyama a matsayin me zai zo? Bawa. To ya za a ka bautawa bawa? In ka bautawa bawa ba kai hankali ba. Wa za a bautawa? Mahaliccin bawa, wanda ya halicce ka da kai da wannan bawan gaba ɗaya, ka bar shi ka bautawa Allah. Wa qala jalla wa ala, Allah madauki har yanzu yana cewa: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da kake gani sai face yana tasbihi ga Allah. Duk abin da ka sani da abin ma da baka sani ba, to yana tasbihi ga Allah, yana bautawa Allah. Shi yana can yana tasbihi, kai kuma ka zo kana bauta masa. Ina mai bautawa bishiya? To bishiya tana tasbihi. Ina mai bautawa wata korama a bayan garinsu? To wannan korama tana tasbihi. Ina mai bautawa kuda, mai bautawa dabba, mai bautawa alade, mai bautawa jaki da kare, mai bautawa maciji da saniya? To duk suna tasbihi. Yaya za ka je kana bautawa wanda yake bautawa wanda ya cancanta a bauta masa? Ya kamata da kai da shi wannan abun ku haɗu ku bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ke faɗi. Wannan insha Allah darasin mu na gaba za mu ɗora akai, za mu tashi inda ke cewa faman nazara ila dalaili tauhidillah. A sauran abubuwa kuma da suke da alaka da wannan littafi, akwai bayanin da zai a kansa, shi yasa na bar shi ban kawo mana ba. Akwai abin da ya shafi maqasidin littafin, yaya zubin littafin yake, shubuhohin guda nawa aka kawo. Akwai shubuhohi manya-manya guda tara, za mu zo mu magana a kansu, wanda su ne masu bidi'a suka yi raising ɗinsu, suka fito da su dangane da abin da ya shafi tauhidi, wanda su wannan littafi mai shi ya rubuta shi don ya mu'alaja su, ya maganin su. Insha Allah za mu zo mu ji ƙarin wasu muƙaddimar akan wannan, amma za mu je karanta abin da malamin ya rubuta mana, shi Malam Salih Ali Sheikh, domin fa'ida, domin ka ji sharhi daga bakin malami ya fi ka ji shi daga bakin wanda ba malami ba. Malam Salih Ali Sheikh shi ne malamin, mu ɗalibansa ne. Za mu saurari abin da ya rubuta a wannan fage domin mu ƙaru da abin da ya samu na ilimi a wannan fage mai muhimmanci. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan wato hanya ta tauhidi, tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Dukkan kuma abin da zai kaɗe mu daga kansa, Allah ya kaɗe shi, kada ya zo wannan abin ya kaɗe mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa zukatanmu akan san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwarmu. Allah ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya tsare mu daga kowace irin fitina. Allah sa mana albarka a 'ya'yanmu. Allah ya tsare su daga kowace irin fitina. Duk abin da suka sa a gaba na ilimi da aiki da ko menene, Allah subhanahu ta'ala ya ba su da tarbiyya mai kyau, ya tsare su daga fitina. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.